Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Laraba, 21 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 12 ga watan April, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juzu sani a filiya da tafsirin na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 321. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 146. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر وانتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوحيدا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
الله.
A jiya mun ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukarwa Annabi Musa ala nabina wa alayhi salatu wassalam da allunan Attaura. Da ya saukar masa da su, ya ce da shi: fa khuzha bi quwwati, ka riƙe waɗannan alluna na Attaura ko kuma wannan manzanci, bi jiddin wajtihad, da ƙoƙari da zage dantse. To yau kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana sa'asrifu, wato ka daina yin mamaki idan ka ga annabi daga cikin annabawa ya bayyana, ya nuna mu'jizozi da ayoyi masu ban mamaki, kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nuna wa Fir'auna ayoyinmu iri daban-daban. Wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru anha. To kaga ya kamata Fir'auna ya yi imani. Sanda ta zama macijiya, ta biyo shi za ta haɗiye shi, ya gudu. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya sa hannu a cikin aljihunsa, ya fito da shi, hannu ya zama kaman rana saboda haske. Amma duka Fir'auna bai imani ba. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar kai mamaki dan annabi ya zo ya nuna mu'jiza, mutanensa ba su yi imani ba, ko kuma ka yi mamaki dan wani wali ya zo ya nuna karama, mutanensa ba su yi imani ba. Ba daga su ba ne, daga mu ne. Ba daga su ba ne. Mu mun fi ƙarfin muna neman mutum ya ƙi zuwa. In ka ga mutum ya guje mu, mu ne muka ƙi shi, in ji Allah. Shi yasa duk khalifan Allah, idan ka ga wani a ƙinsa, ba shi yake ƙin waliyin ba, waliyin ne ya ƙi shi. Wallahi ya so ka sai ka zo. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ka gane ba daga su ba ne. Sa'afihu, da sannu za mu juyar da ayoyinmu. Sa'asrifu an ayatiya, da sannu zan juyar da ayoyina daga suwa? Allazi ne takabbaru da fil ardi, waɗannan da suke girman kai a cikin ƙasa, bigayar haƙƙi, ba da gaskiya ba. Bi an akhzulahum, wato kamar an tambayi Allah ya za ka juyar da ayoyin a cikin zuciyarsu su kasa amfani da shi, su kasa yin imani da ita? Sai ce zan kaskantar da su, fala ya tafakkaru na fiha. Duk girman aya ba za su yi tunani ba a cikin ta. Shehu radiyallahu ta'ala anhu wa babu annabi amin ya ce lamma qala bi jiddin wa ijtihadin, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa khuzha bi quwwati, ka riƙi allunan Attaura ko kuma ka riƙi manzanci da muka baka da ƙoƙari da zage dantse, duna tarahin, ba tare da sakaci ba, wa kasalin, ba tare da kiwuya ba. Sai shi ya ce alimna, sai muka gano annal ilma, cewa ilmi la yati, baya zuwa gidan kowa, baya shiga ɗakin kowa, baya shiga ƙirjin kowa, bai shiga zuciyar kowa, illa lil mujiddi, sai ga mutumin da yake da ƙoƙari, bi mushakkatin, kuma sai ya sha wahala. Sawa'u, duk ɗaya ne ilimin da yake nema, kasbiyin aw wahbi, ilimin nan na zahiri ne ko ilimin nan na zahiri ne, ilimin nan na fikihu ne ko ilimin nan na sufanci ne, ilimin nan na addini ne ko ilimin nan na boko ne, sawa'un duk ɗaya ne, sai ya sha wahala, sai ya sha wahala sannan zai same shi. Bi qadrin jiddi taktasibul ma'ali wa man talaba al-ula sahiran layali. Da gwargwadon ƙoƙari kake samun maɗaukakiyar daraja, Duk mai neman ɗaukaka to ya hore dare, ya daina bacci. Ƙala sha'ir, wannan baiti mawaƙi ne ya faɗe shi, yana cikin Imam Shafi'i, yana cewa: bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali, wa man talaba al-ula sahiral layali, wa man rama al-ula min ghairi kaddin ada al-umra fi talabil muhali, tarumu al-izza summa tanamu laylan, yaqusu al-bahra man talaba al-la'ali, ulul qadri bil himan al-awali, wa izzul mar'i li sahar al-layali. Taraktu an-nawma rabbi fil layali li ajli ridaka ya mawla al-mawali, fawaffiqni ila tahsili ilmin wa ballighni ila aqsal ma'ali. Imam Shafi'i shine mai waɗannan baituka. Shehu radiyallahu anhu ya ce to ka lura, in dai kana neman ɗaukaka to ka hore darare, ka zage dantse. Man arada an yahsula, duk mutumin da yake so yayi girbi, la budda lahu an yazra, dole sai shuka. Ba yadda za a yi kai shuka, ba yadda za a yi kai girbi ba tare da kayi shuka ba. Baka shuka komai ba, ba za ka girbi komai ba. Arraja'u, abinda ake cewa fata ko kwaɗayi, ma ƙara na amalu, shi ne abinda aka gwama shi da aiki. Wanda yake kwaɗayin samun ilimi to ya gwama kwaɗayin da zuwa makaranta. Wanda yake kwaɗayin samun kuɗi ya gwama kwaɗayin da zuwa kasuwa. Wanda yake kwaɗayin samun mulki ya gwama kwaɗayin da shiga cikin 'yan siyasa da mu'amala da su. Wanda yake kwaɗayin samun Allah yi mu'amala da waliyai. Shine raja'i. Wa'illa, amma duk raja'in da ba a haɗa shi da aiki ba, fa ummiyatu, to wannan sunansa buri kawai. Buri, kana buri ne, ba faɗe kake ba. Kana buri, kana son kuɗi amma baka zuwa kasuwa, sai dai ka zo ka zauna bakin titi, idan babban mota ta wuce ce Allah har kaɗan ya rage mu mallaki wannan. Ko kuma haka kawai kai ta gwara ido kana kallon sama, ce lafiya, ka ce wai Lauhul Mahfuz kake so ka gani, kuma ba wuridi, ba zikiri, ba soyayya, ba ziyarar waliyan, ba hidima. To sunan abin da kake ummiyatun, ba raja'un ba. Idan raja'i ne, dole in raja'inka kuɗi ne, ka tafi kasuwa. Idan raja'inka ilimi ne, ka tafi makaranta. Idan raja'inka ɗaukaka ne, ka hore darare, ka zama kana da jagora. Saboda haka idan ya zamanto kana kwaɗayin samun ilimi baka zuwa makaranta, kana kwaɗayin samun kuɗi baka zuwa kasuwa, kana kwaɗayin samun ɗaukaka baka hore dare, to sunan abin da kake yi ummiyatun, guri, wa hadisu nafsin, da kuma taɗin zuci. Zuciyarka tana baka labari mai suna shafa labari shuni. Abin da zuciyarka take gaya ma ke, ko kuma dare 1001. Irin wannan ne sai ga mutum shi bai zuwa ko'ina kullum, sai dai je dandali, ya je majalisa, bai zuwa kasuwa, amma yana so ya kuɗi. Duk bacci in ya kwanta sai ya mafarki ya yi kuɗi. Zai mafarki ya zama miloniya, ya gina manyan gidaje, yana hawa manyan motoci, ya leko ta saman bene yana watso kuɗi ana wawa. Kuma alhali da kwano yana jin yunwa. Sai ya farka mafarki sai ya gan shi a sauran gidansu a zaure akan tabarma da gajeren wando da singileti, ga busasshen biredi a gefe. A ga ummi ya to ba raja'i ba ne. Labudda, shehu ya ce ba makawa, minal jiddi wal ijtihad, dole mu zage dantse mu ƙoƙari. Sa'asrifu, da sannu za mu juyar, an ayatiya, da sannu zan juyar, an ayatiya, daga barin fahimtar ayoyina, allazi na takabbaru na fil ardi, waɗannan da suke yin girman kai a cikin ƙasa, bigayar haƙƙi, ba tare da gaskiya ba.
Yarau kulla ayatin, ya za a yi ka gane cewa mun juyar da ma'anoni da fahimtar ayoyinmu na kudura da mu'jizozi da karamomi? Ya za a ka gane cewa mun juyar da su? Idan muka juyar da su a zuciyar mutum, sai ka ga wa in yarau kulla ayatin, idan ya ga kowace irin aya wadda muka saukar a hannun wani annabi ta zama mu'jiza, ko muka saukar da ita a hannun wani wali ta zamanto karama, la yu'minu biha, ba za su taɓa yin imani da ita ba. Wa in yarau sabila rushdi, idan ko suka ga hanyar shari'a, dariƙar rushdi, hanyar shari'a, alhuda, tafarkin shiryantuwa zuwa fadan Allah, allazi ja'a min indillahi, wannan da ya zo daga wurin Allah, la yattakhizuhu sabila, zaka ga ba za su riƙe hanyar ta zame musu tafarki zuwa ga Allah ba, yasluku, wanda za su shige shi, saboda ne shedan ya yi istila'i a cikin zuciyoyinsu. Shedan yana kamfen kuma sun jefa mar ƙuri'a kuma ya ci, amma a zuciyarsu. Wa in yaraw sabilal gayyi, idan ko suka ga hanyar zalunci, addalali, hanyar bata, yattakhizuhu sabila, sai su riƙe wannan hanya ita ce hanya a wurinsu. Wato yadda abin yake, idan Allah tabaraka ta'ala ya juyar da ma'anonin ayoyinsa a zuciyar kafiri ko munkiri, to sai ka ga idan ya ga hanyar aljanna sai ce hanyar wuta ce, in ya hango hanyar wuta sai ce ita ce hanyar aljanna. Idan ya hango hanyar sunna sai ce hanyar bid'a, in ya hango hanyar bid'a sai ce hanyar sunna. Idan ya hango hanyar shari'a sai ce hanyar bata, hanyar bata kuma sai ce ita ce hanyar shari'a. To daga nan za ka gane wannan Allah ya juyar da ma'anonin ayoyi, yana ganin su bai bai. In ya ga fari ya ce baki, in ya ga baki ya ce fari. Saboda me? Girman kai ya sa Allah ya juyar da ma'anonin ayoyi a zuciyarsa. Sai shi ya ce Allah tabaraka ta'ala ya ce zalika, yani zalika sarfu, wannan juyarwa da zamewa ma'anan ayoyi daga barin zuciyoyin masu girman kai, dalili bi annahum kazzabu bi ayati, saboda sun karyata da ayoyinmu wanda muka saukar a hannun annabawa, wa kanu an gafilina, suka kasance marafkana daga barin fahimtar waɗannan ayoyi. Taqaddama misluhu, kwatankwacinsa ya gabata baya. Wanda zai kazzabu.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون ما كانوا يعملون، هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Allah tabaraka ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, kaga waɗannan maguzawa masu ƙaryatawa da ayoyinmu, wa liqa'i akhirati, kuma suke ƙaryatawa da ranar lahira, albasi, ranar tashi, wa gairi da waninsa, habidat ay badalat amalu, ayyukansu baki ne sun ɓaci, ayyukansu ga baki ɗaya sun ɓaci. Ma amilu fi duniya, duk abin da kasan sun aikata a gidan duniya, min khairin, na daga alheri, kasilati rahimin wa sadaqatin, fala sawaba lahum fi. Duk abin da kasan sun yi na sadaka, sada zumunci, tausayin marayu, taimako, ba su da lada a lahira. Aikin ya ɓaci. A duniya za mu biya su, a lahira za su tashi a tutar babu. Wato wannan ayar tana da ban tsoro. Duk aikin da kai mai kyau, idan Allah ya saukar da wata aya ka juya mata baya, ka ce baka yarda da ita ba, To sai ɓata aikin. Wannan ayar kudura ce, wannan ayar karama ce, wannan ayar mu'jiza ce, baka yadda ba, sai aikin ka ya ɓaci. Amma a nan ana so a nuna maka irin abin da Yahudu da Nasara suke yi. Ba su yi imani ba, amma za ka iske suna ba wa ƙasashe tallafi wanda nufin tausayi, suna taimako, suna za ka zance ai tura akwai tausayin kare. Za ka mutum wanda imani da Allah ba, amma yana jin tausayin kare. Bai yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana tausayin kyanwa. Idan zai mutu sai ya ce a raba dukiyar sai biyu a ba kyanwa. Wanda bai sani zai ce ka ji manya, ba wani manya, sai an je can za ka gane ƙanana ne. Saboda haka duk wani aiki sai imani ya zo sannan ke karɓuwa. Idan babu imani ba maganar aiki. Wani maganan wai suna ware ranaku a ce ai wannan ranar ƙananan yara ne, wannan ranar iyaye mata ne, wannan ranar majinyata ne, wannan ranar magunguna ne, ranar likitoci ne, ranar soyayya ne, ranar ma'aikata ne, ranar wanke hannu, ranar cin abinci, ranar mene ka daina jin ranaku. Wai duk dai a nuna mutane, ana so a nuna musu ana tausayin su, su gane 'yancin kansu. Mutum yana so ya baka 'yanci, amma shi kuma bawa ne, shi ɗan ya mallake shi. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce wallazina kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirati habitat a'maluhum, badalat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci. Ma amilu fid dunya min khair, duk abin da kasan sun aikata a duniya ne daga alkhairi, to a duniya za a biya su. Shi yasa zaka ga ƙasashen Turai sun ginu, ga arziki, ga kuɗi, ga kwanciyar hankali, an biya su ne. Duk wannan abubuwan da kaga suna yi ɗin nan na wani cika alkawari, a ce bature yana da cika alkawari, bature yana da amana, bature yana da tausayi. Idan kare ya fada ruwa sai hankali ya tashi, a zo za a ciro shi. Idan ana gobara ko kowa ya fita, in kare bai fita ba, to sai hankali ya tashi, sai an fidda shi. Duk wannan tausayin Allah zai rama tausayin kare da suka ji, zai ji tausayin su a duniya. Amma a lahira ba maganar tausayi in ba imani. So da ka aikin su ya ɓaci. Fala sawaba lahum, babu sakamako gare su fihi a ranar lahira, li adami sharɗihi, saboda ba su cika sharuɗa ba. Hal yujzauna ma kanu ya'maluna? Shin wai kana ganin za a sakanta musu da tausayin karnuka, da tausayin kyanwa, da cika alkawari, da sada zumunci, da amana, alhali ba su yi imani da Allah da manzansa ba? Kana ganin za a sakanta musu? Ya ce ma zauna, ba za a taɓa sakanta musu ba, illa jaza'a ma kanu ya'malu, sai dai sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa min takazibi wal ma'asi, na daga karyatawa da kuma saban Allah. Dan wala yazlimu rabbuka ahada, Allah ba zai zalunci wani mutum ɗaya ba. Wattakhadha qaumu Musa.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. A cikin wannan aya idan mun lura da kyau za mu ga Allah ta'ala ya fara ambatan kurakurai da tuba-tubai da zunubai na Banu Isra'ila. Sai ya fara a cikin kurakuransu da zunubansu da tuba-tubansu, babu zunubin da suka yi mafi girma daga bautar ɗan maraƙi. Babu. Bautar ɗan maraƙi ita ce babba a cikin kurakuransu da zunubansu. Kuma wannan ma'ana Na wannan aya da muka karanta yanzu, kar ka ɗauka bani Isra'ila ne kawai suka bauta ɗan maraƙi. A ma'anan ayan yana nan yana tafiya har yanzu, aya tana aiki. Duk wanda ya karkata zuwa ga wani ba Allah ba, to ya karkata zuwa ga ɗan maraƙi. Ku gane wannan. Idan kuɗi ne, kuɗi ne ɗan maraƙinka. Idan ilimi ne, ilimi ne ɗan maraƙinka. Idan mulki ne, mulkin ne ɗan maraƙinka. Haka nan duk abin da ka sa a zuciya kake ƙaunarsa ba Allah ba, to wannan abun shine ɗan maraƙinka. Ka karkata zuwa ga bautar ɗan maraƙi, ka kihu a bisa soyayyarsa, ka juya wa soyayyar Allah baya. To a haƙƙinka sai ya zama wannan abun shine ɗan maraƙinka, kana bauta masa koma bayan Allah. Dama wai Ibn Ata'illah yana cewa ma ahbabta shay'an illa wa kunta lahu abdan. Baka taɓa son wani abu ba sai ka zama bawan wannan abu. Wa huwa la yuhibbu an takuna abdan li ghairi, alhali shi kuma Allah bai so ka zama bawan waninsa. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Afana Allah min zalik. Shi ne Allah tabaraka ta'ala yake faɗi a nan, wattakhadha qaumu Musa. Wato bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa miƙati, wurin da aka yi alkawarin za su gana da Allah. To bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, ittakhadha qaumuhu min ba'dihi, sai mutanensa bani Isra'ila suka riƙa min ba'dihi, min ba'di zihabihi ila munajati, bayan tafiyarsa wurin ganawa da Allah, sai mutanensa suka riƙi ijilan, ɗan maraƙi, min hulihim, na daga kayan kwalliyarsu, allazi ista'aruhu min qawmi fir'auna. Wato dama su bani Isra'ila talakawa ne, bayi ne, gajiyayyu ne, suna bauta a ƙarƙashin Kibdawa. To idan biki ya taso lokacin Fir'auna kenan, to sai bani Isra'ila sai su je gidajen Kibdawa, idan mata ne sai su ce, don Allah akwai ɗiyanmu za ta yi aure, za mu yi biki, muna so a ara mana kayan kwalliya. To me da me kuke so? Muna son awarwaro, muna son munduroyi, muna son gwalagwalai. Guda nawa? Guda kaza, sai a basu. To an karɓa, ba daɗewa an yi biki, wannan ƙadiyyar ta faru. Allah ya ce Annabi Musa ya tattara bani Isra'ila ya fita da su. Da suka tashi tafiya sai ba su mai da kayan Kibdawa ba, gwalagwalan matan Kibdawa sai suka zarce da su kawai. Suna jin labari Fir'auna ya dulmiya a ruwa da Kibdawa mutanensa, sai aka yi guda, sai shi kenan arziki, ƙofar arziki ta buɗe. To shi ne da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi munajati, sai Samiri, Musa Samiri, sai ya shigo gidajen mata. Lafiya lafiya? Ya ce eh, wannan gwalagwalan nan da kuka karbo a hannun matan Kibdawa bai halatta ku ci su ba, haramun ne. Sai kowa ta ce eh, kuma gaskiya ba gaskiya. To ku kawo nan ku bani in tara, idan Annabi Musa ya dawo sai in bashi. Ashe yana da wata manufa a zuciyarsa. Sai suka ta kawowa, aka tara mai gwalagwalai. Da ya fita, dama gursimeti ne kawai, sai ya kera ɗan maraƙi da wannan gwalagwalan. Yana kerawa sai ce, haza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Wannan shine ubangijin ku kuma ubangijin Musa ne. Mantawa ya tafi ya je neman Allah bayan ga Allah. Allah ya kyauta. To shine Allah ke gaya mana anan, wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min hulihim. Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa alayhi salatu wassalam, sun riƙa daga kayan kwalliyarsu, allazi ista'aruhu, wannan da suka aro shi, min qawmi fir'auna, daga hannun mutanen Fir'auna, bi illati ursi, da lalurar biki na aure. Fa baqiya indahum, sai ya wanzu a hannunsu. Me suka yi da shi? Sai suka kera ijilan, ɗan maraƙi, da saga hulahun minu asami.
Musa Samiri shi ya kera musu wannan gunki na ɗan maraƙi jasadan. Da ya kera shi sai ya zama jiki, lahaman wa daman. Abin mamaki, sai ga tsoka har da jini, kuma alhali gwalagwalai ne ya kera ya sassaƙa. Amma da ya gama ya ɗebi wata ƙasa ya kwarara a bakin wannan ɗan maraƙi, kawai sai ɗan maraƙi ya kama kukan ɗan maraƙi, sai ga shi ya zama nama har da jini. Lahu khuwarun, yana kuka irin na ɗan maraƙi, sautin yusma'u, kuka yake har ana jin kuka. Shi ne wani wali ya ce ba sakararru ba, me za ka yi da Allah mai kuka? To Allah ka yi kuka, kai kuma yau na kai dariya ta yi ko wai Allah mai kuka, wai dalilin da yasa suke bauta masa kukan da yayi. Lahu khuwaru, yana kuka irin na ɗan maraƙi, sautin yusma'u in qalaba kazalika bi wadi turabi, sai ya koma ɗan maraƙi mai jiki, fata da tsoka da jijiyoyi da jini da nama. Bi wad'i turabi, saboda zuba ƙasa da Samiri yayi, allazi akhazahu min hafil farsi Jibrila, wanda ya ɗebo a ƙarƙashin kofatan dokin malaka Jibril. Fi famihi, sai kwarara a bakin ɗan maraƙi. Fa inna asarahu alhayatu, shi ya ce domin ku sani, wato gurbin alamar sawun dokin Jibrilu rayuwa ne. In aka ɗiba, ko mutum ne ya mutu aka kwarara masa, zai tashi. Duk abin da ya mutu in aka zuba mai wannan ƙasar ta sawun kofatan dokin Jibrilu, zai tashi. Saboda kowane mala'ika a cikinsu dokin da yake hawa yana da suna. Shi Jibrilu sunan dokinsa Alhayatu, shi kuma Mika'ilu sunan dokinsa Al'ilmu, Israfilu sunan dokinsa Al'iradatu, wannan kuma Al'udratu, Azra'ilu. To sai Samiri ya ga alamar sawun dokin Jibrilu, sai ya ɗiba, sai ya zuba wannan ɗan maraƙi da ya ƙera. Kawai yana zuba ƙasar, sai ɗan maraƙi ya rayu, sai kawai ya kama kuka. Wa ma yudau fi shay'in illa wahayya, babu abin da za a ɗiba ƙasan sawun kafan dokin mala'ika Jibrilu a zuba masa sai face wannan abin ya rayu. Kana banu Isra'ila, wato shi radiyallahu ta'ala anhu wa annabi amin, ya ce bari in gaya muku yadda abin yake. Banu Isra'ila sun kasance la yamlikuna shay'a, ba su mallaki komai ba. Wa kanu, sai suka zamanto, iza wa qala hum ursun, idan bikin su ya taso, ista'aru min al-qibtil huli wal hulal, sai su riƙa aro gwalagwalai na awarwaro da kuma munduyoyi. Wato ma'anar warwaro shine wanda mata suke sawa a hannu, munduwa shine wanda ake sawa a kafa. Warwaro, awarwaro a hannu ake sawa, munduwa a kafa ake sawa. To shine alhuli wal hulal, awarwaro da kuma munduwoyi. Fasta'aru min hulil kibdi, sai suka aro daga awarwaran kibdawa dangin Fir'auna, li ursin kana bihim, saboda wani biki da suka shirya za su yi. Falan ma matsal ursu, lokacin da aka gama biki, jama'a suka watse, a halakar lahul kibda, sai Allah ya halakar da kibdawa. Fa baqiyal huli fi aidihim, sai wannan kayan kwalliya yi wanzu yi saura a hannunsu. Falan ma zahaba Musa ila miqati, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi ya zuwa wurin da aka yi alkawarin ganawa da Allah, ja'a Samiri, sai Musa Samiri sai ya zo. Wa kana maululan wulida min zina, ya kasance ɗa ne da aka haife shi ta hanyar zina, shege ne, shege ne shi. Fa khafat ummuhu min an yu'ayyiruha, Sai uwarsa ta ji tsoro, ta ji kunya, saboda kar a aibanta ta. Fa zahabat bihi ila falati, sai ta gudu da shi zuwa dokar daji. Wa alqatu fi magaratin, ta je ta jefa shi a cikin kogon dutse. Fa arsalallahu Jibrila, sai Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu, yurdi'uhu, ya rene shi, fil magarati, a cikin wannan kogo. Fasara Jibrilu yurdi'uhu, sai mala'ika Jibrilu ya zanto shi yake renansa, hatta kabura, har sai da Samiri ya girma. Ismuhu, sunansa Musa huwa Samiri. Kaga wai mawaƙi yana cewa fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa allazi rabbahu Fir'aunu mu'minu. Musan da Jibril ya rena kafiri ne, Musan da Fir'auna ya rena mumini ne. Kaga wannan ba dan Allah ba yake ai hankali ba zai kama. Wa kamata ya zama kafiri? Wanda ya girma gidan Fir'auna fa. Wa ya kamata ya zama mumini? Wanda Jibril ya rena. To sai Allah ya ni ina yin abin da daga dama ne kawai. Falan ma kabura, lokacin da shi Musa Samiri ya girma, kana kafir, sai ya girma kafiri. Falan ma zahaba Musa ila miqati, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi wurin ganawa da Allah, ata ila misali, sai ya shigo gidaje wurin mata. Wa qala lahunna, sai ce da su: al-huliyyu allazi akhadtunna min al-qibl laysa halalan alaykunna. Kayan kwalliyan nan da kuka aro a wurin matan Kibdawa, ku sani ba halal ba ne a kanku, in kun ci kun ci haram. Ajma'uhu, ku bani shi in hada shi in di a wurina. Asna'u lakunna bihi ma huwa anfa'u lakunna, zan kera muku abinda zai fi muku amfani akan ku riƙa sawa kuna kwalliya, ni zan yi muku abin da ya fi wannan amfani. Fa jama'ahu, sai ya tara kayan kwalliya, fasagahu, sai ya kera shi ala suratul ijli, a bisa surar dan maraki. Wa akhadha turaban, sai ya ɗibi turbaya min hafil farsi Jibril, daga ƙasan ƙarƙashin kafan kofatan dokin mala'ika Jibrilu. Jibrilu, Shehu radiyallahu anhu ce bar ku ji, mala'ika Jibrilu kana yarkabu farsil hayati. Shi mala'ika Jibrilu ya kasance yana hawa dokin rayuwa. In kana so daga wannan ka duba Tafsirul Qurtubi, juz'i na 11, shafi na 239. Inna Allah, ku sani cewa Allah khalaqal mauta, ya halicci mutuwa, ala surati kafshin, a bisa surar rago. Inda za a fito maka da mutuwa ka ga mutuwa, rago za ka gani. Inda za a fito da rayuwa ka ga rayuwa, doki za ka gani. Inda za a fito da mutuwa ka ga surata, za ka ga rago ne baki mummuna. Inda za a fito da rayuwa ka za ka ga doki fari kyakkyawa. Wannan ya zo a hadisi an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: yuja'u bil maut yawm al-qiyamah ka'annahu kabshun amla. Al-hadith akhrajahu shaykhan, Sahih Muslim, kitab al-jannah wa sifat na'imiha wa ahliha, باب النار يدخلها الجبارون والجنة يدخلها الضعفاء. حديثنا 5000، حديثنا 587، na 587. وفي صحيح البخاري، كتاب تفسير القرآن، باب قوله وأنذرهم يوم الحسرة، حديث na 4730 daidai. In an duba za a ga hadisin yadda Shehu ya kawo shi, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin. Haka yake ko?
والحياة على صورة فرس.
Fa akaza turabi hadin zalika alfarsu, falamma saga al-ijla ja'alahu fi wal hayatu. Ita kuwa rayuwa ala surati farasin, Allah ya halice ta ne a bisa surar doki. Fakana Jibril kullama arada safara, sai ya zamanto Jibrilu duk lokacin da zai yi tafiya, yarkabul farsi, sai ya hau doki, allazi huwa hayatu, wanda shine rayuwa, nafsin hayati, hakikar rayuwar nan da kake ji, ita Jibrilu ke hawa. Wa Fahimar Samiri, sai Samiri ya fahimci min tarbiyyati Jibril lahu, a lokacin da mala'ika Jibril yake renansa, sai ya gano anna hazal farasa, cewa wannan doki da Jibril yake hawa, asaluhu la yujadu fi shay'in, la yuj'alu fi shay'in illa wasara fihi al-hayatu. Babu abin da za a zuba ma wannan ƙasa in dai matacce ne, sai wannan abin rayuwa ta gudana a cikinsa. Fa akhadha turabi hafir zalikal farasu, sai ya ɗibi ƙasar ƙarƙashin kofatan wannan doki. Falan ma saka ijila, lokacin da ya sassaka ɗan maraƙi, ja'ala fihi, sai ya zuba ƙasar a bakin ɗan maraƙi, fasara ijilan lahu kuwa, sai ya zamanto ɗan maraƙi ne, amma kuma yana kukan ɗan maraƙi na gaske. Kama qala Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a nan: wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwa. Fa qala lahum, sai ce da banu Isra'ila: haza ilahukum wa ilahu Musa. Wannan fa shine ubangijin, kuma shine ubangijin Annabi Musa, mantawa yayi ya tafi. Wasaru ya'budunahu, sai banu Isra'ila suka kewaye dan maraki suka kama bauta masa. Ya duhu na haula bir raqsi, suna kewaye dan maraki suna rawa suna tafi. Huwa ibadatuhum, wannan shine ibadarsu. Duk maguzawa zaka ga suna rawa suna tafi. Shehu ya ce bali haza hurimar raqsu, kun ji dalilin da yasa aka hana rawa. Amma banda wannan ba za a ce wai rawa bai da kyau ba, saboda dalili man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, ko bushira ma'ahu. To amma rawa wanda ya shafi kirari ga Allah ko kirari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kirari ga wani bawa daga cikin bayin Allah, wannan ba za a haɗa shi da irin rawan maguzawa ba. Domin an taɓa yi wa Allah kirari a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin baiti ne ma, da ya rangaji da kansa dama da hagu da mayafin da ke kafa da sai faɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Kirari aka yi wa Allah, amma da ya haka ya haka sai da mayafin sai faɗi. Sannan lokacin da ya cewa Jafar Tayyar, yayin sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, ashbahta khalqi wa khulqi, da ya tashi ya dinga zabgawa sai da ya kwalle, sai da kura ta tashi. Kuma annabi bai hana shi ba. A ko kai ne ba za ka yi rawa ba? Annabi ya ce maka ka ganka kana kama da ni ba, kuma ɗabi'un kama suna kama da irin nawa. Haba malam, in baka taka ba to da yaushe za ka taka? Kai wa arqus law an ne fatan fi wasallar raqsa. Saboda haka ba kowane rawa ba ne irin rawan maguzawa. Wannan irin rawan shine aka haramta, da kuma irin rawan da ake irin na biki. Za a ga mutum zai aure, matarsa ta zo ta fito kafaɗinta duk a waje, wani abu da gefen kirjinta shi ma a waje, ta sa kaya ɗamammu ta fito, ga abokansa, ga dangi, ga kanne, ga ɗan uwa muharramanta, tana rawa a cikin jama'a, ana liƙa kuɗi a jikin fatan jikinta. To irin waɗannan duk haramun. Amma aiwa Allah kirari ko aiwa annabi yabo sallallahu alaihi wa alihi sallama, ko aiwa wani babban wali yabo, a in ka dan taka wannan bako, wannan girmama Allah ne, girmama Allah ne. Saboda haka dalilin da yasa aka haramta yin rawa ke. Idza kana Musa allazi rabbahu Jibril kafiran hakaza. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce a nan wurin fa akwai darasi babba, mu lura da kyau. Yace idan har Musa wanda mala'ika Jibrilu ya rene shi ya kasance kafiri irin wannan bakin kafiri ba ma guji mai bautar ɗan maraƙi, wa Musa allazi rabbahu Fir'aunu nabiyyan mursalan hakaza, sannan Musan da Fir'aunu ya rena shi kuma ya zamanto annabi manzo kamar yadda Annabi Musa ne ya kasance, to alimna, a nan za mu gano annal fadla bi yadillahi, cewa ashe falala a hannun Allah take, yuti man yasha'u, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba mai ce da shi dan ne. Makasu sai bani Isra'ila suka wanzu Ya abuduna hadal ijra, suna bauta ma wannan dan maraki 40 yawman, har tsawon kwana 40, muddatal 40 allati qada Musa fi miqati yukallimu rabbuhu, adadin kwanakin da Annabi Musa yana azumi, kuma adadin kwanakin da yana munajati. Kun san kwana 40 yayi yana azumi, sannan bayan ya kare azumi kwana 40 yayi Allah yana ganawa da shi. To adadin kwana 40 ɗin nan da ya yi yana ganawa da Allah, adadin kwanakin da mutanensa suka yi suna bautawa ɗan maraƙi su kuma. Bakau sun wanzu ya abudu na hazal ijla, suna bauta ma wannan ɗan maraƙi bi sababi anna lahu jasadan lahu khuwar faqat. Wai ne dalili hujjar su? Wai dalili ai ɗan maraƙi ne da aka sassaƙa shi da gwalagwalai, ana gamawa aka zuba masa wata ƙasa mai tsarki, kawai sai kama kuka. Kaji wai dalili ke, wai dalili ke. Me yasa kuka bauta dan maraki? Wallahi ana zuwa mai kasa kawai kama kuka. A to kai baka da hankali, ubangijin ka yana kuka. To ubangijin ka yana kuka, kai kuma yaushe za ka yi dariya? Kaga ba nan hankali a nan. Shi yasa ya ce alam yara wannan su yanzu ba za su zauna su natsu su hankalta su lura ba lokacin da suka riƙe shi abin bauta, ba su lura ba, ba su gani ba annahu cewa shi wannan dudu dan maraƙi la yukallimuhum, baya magana da su. Tun da suka fara bauta masa ya taɓa yi musu magana ne? Wala ya hadihim sabila, kuma bai taɓa shiryar da su tafarki ba kamar yadda annaba ke shiryar da mutane tafarki zuwa ga Allah. To ba kai bai ta kasu ilaha, ya za a ce Allah da baya magana, baya dariya, sai dai kuka, wai shi za a riga Allah? Wannan akwai hankali a nan? Ittakhazu, sun riƙe shi ne kawai ilahan, abun bauta da gangan, wa kanu zalimin. Wato ittakhazu, sun riƙe shi ne kawai ilahan, abun bautar su, wa kanu zalimina, sai suka zamanto azzalimai bittikhazihi ilahan, saboda rukunsa da suka yi abun bauta. Wada shay'a fi ghairi mahallihi, sun aje abu ba a bagiran da ya kamata su aje shi ba. Ai in bauta ne kamata shi ya bauta musu, ba su su bauta masa ba, saboda su suna gani, suna ji, suna kuka, suna dariya, suna ci, suna sha, suna bacci, su tashi, suna tafiya, su kai su komo. Shi kuma duk baya sai dai kuka kawai, ba abin da ya iya sai kuka. Walan ma su gina fi aidihim.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
ولما سجل في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. Wato lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dawo daga munajati da Allah, ya ga mutanensa Samiri ya sassaka musu ɗan maraƙi sun kewaye shi, ana rawa ana tafi suna bauta. Sai Annabi Musa ya fusata, kuma dama fusatacce. Idan ya fusata gasun jikinsa huda rigarsa suke sosai. Annabi Musa ba, amma fa ba dan son zuciya ba ne, waya ga tabo lil maula, a ba haka kawai ke fushi ba. To da ya dawo ya ga sun kewaye ɗan maraƙi suna ɗawafi suna bauta masa, sai fushi. Saboda tsananin fushi bai san sa'ad da ya watsar da allunan da ya karɓo daga Allah ba. Alluna guda bakwai da ya karɓo ya watsar da su suka kakkare. Sai Allah ya ce Jibril, kwaso guda shida, ban mai guda ɗaya. In ya gama fushin sai ya gane. Yake na aka kwaso guda shida. Sai da ya gama fushi kuma ya yi na sauran Allah ce mu ku kwashe kayan mu. A to Ubangiji ya ce a dama ba naka ba ne, mun baka ne, za mu mai da shi cikin Qur'anin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To daga nan Annabi Musa da ya zo ya ga wannan mummunan aiki, sai ransa ya ɓaci.
Ya fusata, ya kama kan dan uwansa da hannun dama, ya kamo gemunsa da hannun hagu. Annabi Harun yana jijjiga shi, yana ce masa: "Ya Harunu, ma mana'aka iz ra'aytahum dallu alla tattabi'ani, afa asaita amri?" Sai shi kuma yana masa magana a hankali, yana ce masa: "Yabna umma, yabna umma, yabna umma, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli." Ba ta kaka kunya kalmar ni ne ta fara da mutanen nan ba, ina ga musu bai dace bai dace, har suka kusa kashe ni ba akan cewa a to me yasa baka biyo ni ba? Abinda na guda, in na ce zan biyo ka, waɗansu ne za su biyo, wasu ba za su zo ba. Shi yasa na zauna don in kula da amanar da ka bani. To sai Annabi Musa sai ya sake shi. Da Annabi Musa ya sake shi, shikenan sai ya juyo ya fuskanto su. Shine Allah tabaraka ta'ala yake kissanta mana a nan, yake cewa: "Walam ma su gila fi aidihim." Wato a lokacin da Annabi Musa ya musu faɗa, suka yi nadama, suka ciji yatsu. Ma'ana wato walan ma su gida fi aidihim kinaya ce daga tsananin nadama. Mai nadama yana cizon yatsa. Karka ce ai walan ma su gida fi aidihim lokacin da aka kada su a cikin hannayensu. A Larabawa suna yin karin magana da gaɓoɓi, amma ba gaɓoɓin suke nufi ba, wata ma'ana suke nufi. Zaka suna cewa a yusqilu fi yadihi, yusqilu fi yadihi, wani ya faɗi a hannunsa, wai an kunyata shi har ya ciji yatsa, wani ya yi nadama, ya sa yatsansa a baki ya ciji yatsan da haƙori, sai a ce yusqilu fi yadihi. Idan kuma ya kaskanta ya ji kunya, sai a ce rugima an fihi, an turmuza hancinsa. To shine Allah ya amfani da irin wannan karin magana tasu a nan, shi ma sai ce walan ma su kiɗa fi aidihim, ai nadamu ala ibadatihi, su kiɗa fi aidihim min al-af'ali allati ta'ti hakaza. Lokacin da Banu Isra'ila suka yi nadama, suka ciji yatsu saboda nadamar bautar ɗan maraƙi, min al-af'ali allati ta'ti hakaza, wai suka ce me yasa ma muka aikata kaza, mun aiki irin wannan, sai suka ciji yatsa. Ma'anahu, ma'anan cizon yatsa, annadamata, shine nadama, annadamatu. Wara'au, sai suka ga annahu cewa su qabdalu, haƙiƙa sun ɓace. Ba da ruju'i Musa, bayan dawowar Annabi Musa, sai suka gane ba su kyauta ba, sun yi kuskure, sun ɓace. Ƙalu, daga nan sai suka ce: "La illam yarhamna rabbuna, idan har Ubangijinmu bai ji kanmu ba, wa yaghfir lana, bai gafarta mana kurakuranmu ba, lanakunanna min al-khasirina, wallahi za mu kasance, za mu zamanto daga cikin asararru taɓaɓɓu." Walamma raja.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء، فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. Bayan Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana abin da Samiri ya aikata na kera gunkin ɗan maraƙi ya sanya wa Banu Isra'ila shi su riƙa bauta masa. To sannan Allah ya gaya mana nadama da suka yi da cizon yatsa a cikin kurakuransu da suka yi a janibin Ubangiji.
Da kuma neman rahama da suka yi. To a nan wannan aya kuma sai Allah ke gaya mana abin da ya faru daga Annabi Musa na ɓacin rai da kuma bakin ciki da damuwa. Shi ne ce walamma raja'a Musa ila qaumihi gadabana asifan. A lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya dawo daga munajati zuwa ga mutanensa Banu Isra'ila a fusace, cikin tsananin bakin ciki. Wato al'asafu ana fassara shi da alhuznu, kuma ana fassara shi da algazabu. Al'asafu ana fassara shi alhuznu, kuma ta wata fuska ana fassara shi algazabu. Wanda ya fassara al'asafu da alhuznu to ya ruko daga faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: wa qala ya asafa ala Yusufa, wa qala ya asafa ala Yusufa. Wanda ya fassara al'asafu da ma'anan algazabu, shi kuma ya ruko shi daga falamma asafuna intaqamna minhum, falamma asafuna intaqamna minhum. To a cikin wannan aya akwai bayanin barrantuwan Annabi Harun. Kun san Banu Isra'ila mutanen banza ne, ba sa jin kunyan Allah, ballantana kunyan bayin Allah. Dan su yi wa annabi sharri, su wannan abu ne mai sauƙi. Cewa suke fa Annabi Suleiman boka ne. Dariya suke yi wai musulmi, kowa annabi, kowa ku ce mai annabi, kowa da bokaye da sarakuna da matsafa da kaza da kaza. Misali Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ya ce wai ya za ku ce wannan annabi, wannan wanda bai da uwa, ku ce mai annabi alaihi salam. Annabi Dawud sha sarki ne ba, sarki, sarki kuke ce mai annabi. Annabi Suleiman ce boka, boka, boka ne annabi. To haka suke yi su. Allah ma in suka ga dama sai su kwaba mai yadullahi magalula, wai Allah marowaci ne, ya tara dukiya ya ƙi ci, ya ƙi bayarwa a ci. Shi kansa Allah wani lokaci sai ya fusata ya rama gulla ta yi ƙarya suke yi. Hannun su ne a daddaure, wallahi hannu na sake ki bayarwa nake yi. Ka gani ko? To shine a nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ke gaya mana lokacin da Annabi Musa, su Banu Isra'ila suka yi wa Annabi Haruna sharri, to shine Allah ya barrantar da shi a cikin Alkur'ani cikin Suratu Daha: wa laqad qala lahum Harun min qablu. Dan cewa suke wai Annabi Haruna wai shine ya sassaka dan maraki. Wasu kuma sai su ce a wai Annabi Harun wai da ya dama yana son annabta, wai da ga Annabi Musa ya tafi shine ya zuga Samiri aka sassaka dan maraki, shine ya shiga gaba aka bauta wa dan maraki. To shine Alqur'ani ya karyata su, yake cewa wa laqad qala lahum Harun min qablu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wannan shine barrantar da Annabi Harun alayhi salam da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani, yana ƙaryata Banu Isra'ila, Yahudawa, a bisa cewa Annabi Harun ya bauta wa ɗan maraƙi. Allah shi a ƙarya suke yi. Annabi Harun bai bauta wa ɗan maraƙi ba. To da yan uwa, lokaci ya kawo jiki, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mujisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, ajis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu aqal wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu niddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. للمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.